أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uwa, barkanmu da safiya ko barkanmu da rana. Wato fata muke da shi na alkhairi zuwa ga babban malamin aqida da tauhidi a wannan ƙasa tamu Najeriya, a Sheikh Malam Lawal Shu'aibu Triumph Kano. Babu abin da zai faru da Malam Lawal, insha Allahu ta'ala, sai alkhairi. Babu abin da zai faru da Malam Lawal, insha Allahu ta'ala, sai alkhairi. Na ga mutane ana ta rubuce-rubuce da posting da nuna alhini game da abin da yake faruwa yanzu haliyan a jihar Kano. Mun ji gidan rediyon Freedom ta bayyana cewa gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Gwamna Abba Kabir Yusuf, wato sun nemi su kama Malam Lawal, kuma an kama shi ko kuma wani abu makamancin haka, akan karatu da ya gabatar, wanda littafi ya buɗe ya karanta, kuma har gobe a shirye yake a kira shi a mai titsiye, kamar yadda aka yi ma Abdul Jabberi. A shirye Malam Lawal yake, ya ce shi ba a minti 10 ba, a minti 1 ko minti 2 ma, a minti 1 ko minti 2 zai nuna inda wannan karatu yake. So kiran da muke da shi ga gwamnatin jihar Kano, ki sani ke gwamnatin siyasa ce. Yadda kika zo, wasu sun zaɓe ka, wasu ba su zaɓe ka ba, wasu na son ka, wasu ba sa son ka. To amma da wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka ba, a matsayin ka na shugaba, dukkanin su mutanen ka ne, kuma haƙƙin su Allah ya ɗaura a kanka, kuma gobe kiyama Allah sai ya tambaye ka. So da haka, daga cikin aikinka da Allah ya ɗaura maka shine ka yi adalci tsakanin mutane. Muna fatan a yi Malam Lawal adalci, kada a sanya bambancin fati ko bambancin siyasa, don kowa ya san Malam Lawal ba ɗan Kwankwasiya ba ne. Akwai malaman mai 'yan Kwankwasiya a Kano, amma Malam Lawal kowa ya san ba ɗan Kwankwasiya ba ne. Har in za a mishi adalci, ba za a sanya matsalan fati a gaba ba, a sanya matsalan siyasa a gaba. Wallahi ba mu da haufi akan duk inda za a kai Malam Lawal akan wannan matsalan. Ba kotun jihar Kano ba, ba Supreme Kotun Allah ya isa na Abuja ba, wallahi har gaban Allah akan wannan matsalan za a je da Malam. Ba mu da haufi akan zai kare kansa, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. To saboda haka, ƴan uwa, ku kwantar da hankalinku. Wannan sunna ce ta karantar da aqida. Babu malamin da ya taba ɗaukan karantar da aqida a duniya face sai da ya shiga irin wannan matsalan a tarihin musulunci gaba ɗaya. Ka ɗauko tun daga kan shi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Da farkon da'awar manzan Allah ba matsala bace ta aqida ya zo da shi, da mutanen Makka ba su yaƙe shi ba, da ba su ƙi jinin shi ba, da ba su zage shi ba, da ba su wadakanta shi ba. Amma tun da manzan Allah ya fara da matsala ta aqida, cewa a rabu da kowa, a rabu da komai, a kama Allah, sai suka ce: "Aja alal alihata ilahan wahida?" Yanzu za mu yi watsi da wayannan tarin tirin allolin da muke da su, a yi watsi da su, a kama Allah abin bauta guda ɗaya, ya kai Muhammad, kamar yadda suka faɗa. Suka ce gaskiya wannan babban abin mamaki a wurinsu, abu ne wanda ba zai yi ba. To tun daga nan suka fara sanya tsana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka je a bincika tarihi na musulunci, wato ba irin walakancin da ba a yi ma manzon Allah ba saboda aqida. An daki manzon Allah, an zuba wa manzon Allah mahaifar raƙumi, an walakanta annabi, an ci mutuncin annabi a ƙaba, ba abin da ba su yi ma manzon Allah ba. To shi yasa wannan ya zama sunna na karantar da aqida. Sannan muka koma tarihin musulunci, babu wani malami da ya ɗauki aqida gadan-gadan ya sanya a gaba, wallahi daga wanda ya mutu a gidan yari, sai wanda aka kashe shi da duka, sai wanda ɗauri ya kashe shi, sai wanda aka kore shi a gari, duk abin da ke faruwa kenan. Nan muka duba ƙasar mu Najeriya, malamanmu da aka kashe su suka ɗanɗani zafin harsashin bindiga, ai ba kuma yasa aka kashe su ba ila matsala ta aqida. Malamin kamalan Ja'far Mahmud Adam, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi da rahama, kashe shi suka yi. Kowa ya san abin da yasa aka kashe Malam Ja'far, ba wata matsala bace illa matsala ta aqida. Sannan malamin mu Malam Albani Zaria, Allah ya gafarta masa, kowa ya san an kashe Malam Albani ne ba don komai ba sai don matsala ta aqida. Dr. Idris ya fafata, yayi ta fama da mutane makiya na gida da na waje akan matsala ta aqida, wanda a ƙarshe Allah madaukakin sarki ya amshi rayuwarsa. So ma Lawan, baka da asara. Ko da Allah zai amshi rayuwanka a wannan tafarkin, wallahi baka yi asara ba. Kuma wannan ba zai sa gwiwan Ahlus sunna masu karatu da cewa sai an tabbatar da karatu gwiwan su yi sanyi ba. Insha Allah ta'ala za a ci gaba da karantar da gaskiya. Sai dai abin da muke kira kullun shine, jama'a mu sani, wanda ya san bai shirya ma wannan hanyar ba, dan Allah kar ya hau kanta. Idan ka san ka shirya mata yadda Malam Lawal ya shirya da sauran malamai, to ka hau a ci gaba da fafata. Bahaushe ya ce wai shege ka fasa. So saboda haka yan bid'a suna ta murna, suna ta celebration, a kai shi kotu, a kira shi, a zo a titsiye shi. Ai masu wayo daga cikin su na ga sun fara rubuce-rubuce suna cewa ai shi Malam Lawal ko ba a kira shi an titsiye shi ba, ai zai walakanta, saboda abin da ya ba wanda ya ɗauko wannan abin sai ya walakanta. Ku aje wannan a gefe, wannan tsakanin shi ne da Allah. Amma abin da muke cewa, dan Allah, dan girman Allah, gwamnatin jihar Kano, inda gaske ke gwamnati ce da kika damu da musulunci, kika damu da manzon Allah, kika ce an ci mutuncin manzon Allah bisa yadda aka kawo miki ƙara, kuka shirya za ku tabbatar da adalci, dan girman Allah, gwamnatin jihar Kano, don Allah kar ku fasa, ku sa ko a kotu a kira Malam Lawal a titsiye shi, a gayyaci malaman bangarori gaba ɗaya. Mu abin da muke so ma, malaman ɓangaren Ahlus Sunna su zama su ne yan kaɗan cikin malaman da za a gayyata. A gayyato malaman Tijjaniya, a gayyato malaman Kadiriya, a gayyato malaman kowane ɓangare. In dai matsala ce na a buɗe a karanta, ba wai canza magana da canza ma'ana kamar da kuka masa ba. Wallahi ba ma haufi kan wannan. To saboda haka, Malam Lawal, Allah madaukakin sarki ya zamo gatan kai kuma ya zamo tare da kai. Abinda muke cewa shine ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Wannan sunna ce ta ainihin abin da ya shafi karantar da aqida. Ka karanta kuma ka sani, kuma waɗannan mutanen sun ƙware dama a juya magana da canza ta, saboda abin faɗin su ya ƙare, ba su da abin faɗa, kullum karewa suke yi na ciki kar su fita, tare da cewa duk ranar duniya ana samun na cikin suna fita, da ma da haka karewa suke yi kar a riƙa fita. A karatu ba za su iya ba, an riga an musu nisa. A kafa hujja da dalili ba za su iya ba, an riga an musu nisa. To ba abin da za su riƙe wanda shine suke da daman yi a yanzu irin shiga social media. Idan malami yayi magana sai a canza ta, a ce ga abin da yake nufi. Ku duba kalmar ƙazanta da suka riƙa ɗaukar maganar Malam Lawal suna misalta ta da abin da ba shi ya faɗa ba, ba kuma haka yake nufi ba. So saboda haka ku sani, in dai makirci ne za ku yi, ku bari. Kuma gaskiya idan Allah maɗaukakin sarki ya tashi bayyana ta, to kamar hasken rana ne, tafin hannu baya iya rufe ta. Saboda haka abin da ya shafi wato bayyanan sunna da yaduwanta a kasan nan, insha Allah ta'ala yanzu aka fara, kuma karatu malaman mu suke yi. Duk wanda yake sauraro da kunnen basira da kunnen adalci, wallahi da ya ji karatu ya san karatu, kuma da ya ji shirme ya san shirme. Allah madaukakin sarki ka taimaki sunna da ahli sunna, ka kaskantar da kafirci da kafirai, kuma ka ainihin kunyata yan bid'a akan ƙudurinsu ya cewa sai sun ga an walakanta malaman sunna. Muna kani, muna ji, kuma muna sauraro, mu ji yadda gwamnati za ta kira. In ta nemi adalci, a shirye muke, za a zo a zo na a buga. Ana nan ana ta baku shawara. Idan kuma cin mutunci ne da cin zarafi, to ku sani Allah madaukakin sarki yana gaba da ku. Kuma kar ka manta, shekara 2 ya rage maka. In ka ce za ka mai da kujeran ya zama kujeran siyasa irin wannan, to wallahi tallahi ba na tsammanin wato za ka gama da duniya lafiya, ba ma gama da kujeranka na ainihin gwamna ba. Allah ka taimake mu, ka nuna mana gaskiya a matsayinta na gaskiya, ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya a matsayinta na ƙarya, ka ba mu ikon ƙaurace mata. Wannan shimfiɗa ne, za mu gabatar da program na musamman, mu ɗauko abin da Malam ɗin aka ce ya faɗa, sannan mu mu fara haska ma mutane, ana warware abin ɗaya bayan ɗaya da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.